أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ورسولنا محمد، نبي الأمين، خاتم النبيين، إمام المرسلين، أفضل خلق وخير البشرية، محمد الأمين مصطفى محمود، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa masu sauraronmu, maza da mata, manya da ƙanana, aljanunmu da mutanenmu, minal muslimina wal muslimati, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ubangiji Allah mai girma da ɗaukaka yau ma ya sake kewaya da mu, ya haɗa gannanmu da majiyanmu a wannan babban filinmu na musamman mai suna Hasken Ramadan al-Mubarak. Muna fata Ubangiji Allah ka wuce mana gaba a cikin wannan gagarumin shiri wanda wannan gidan talabijin namu mai albarka, Al'ansar Talabijin, take ɗauke da nauyin shiryawa da kuma gabatarwa ta musamman ƙarƙashin jagorancin mai girma president na Al'ansar wato Foundation. Muna yi masa addu'a da fatan alheri. Allah ya wuce masa gaba, Allah ya masa jagoranci a dukkan rayuwarsa. Ubangiji Allah ya ɗayyaba shi, ya ɗayyaba zuriyansa, da GM namu da sauran dukkan injiniyoyinmu da kuma producers namu da editors namu, duk masu ruwa da tsakiya kan wannan shiri na Hasken Ramadan da sauran shirye-shiryen da Al'ansar ta gabatarwa a cikin addinin mu da rayuwarmu. Wayannan ci gaba ne. Ubangiji Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka gaya wa al'umma jami'il musulmina wal muslimat. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, watan Ramadana wata ne wanda yake mai girman gaske, kuma yana ɗauke da ababai da dama. Mun yi ƙoƙari mu ga cewa me za mu gaya wa al'umma musulmi a cikin tarba da shiga da fita na wannan wata mai alfarma. To, alhamdulillah, mai girma GM ya zana abubuwa da dama da haɗin gwiwan editocinmu da producer namu da mu duka mun yi haɗin gwiwa, mun shirya wani irin fakeji, wato guzuri na musamman akan hasken Ramadana. Saboda haka yau muna so mu ɗauki ɗaya daga cikin topic namu, shine isti'dadul Ramadan kabla Ramadana, wato shirye-shirye yadda mutum musulmi ko musulma zai fuskanci wannan wata na Ramadana. Yaya zan yi in fuskanci wannan wata na Ramadana? Istidad Ramadana kabla Ramadana kama kana inda salafu salihin. ‘Yan uwa musulmi, mu masu koyi ne, mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan gushewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khulafa'ur rashidin da tabi'in tabi'in ila yawmil qiyamati, mu masu bi ne. Shi yasa Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ga Ramadana yana dosowa. Mu kuma al'umma musulmi gashi nan mun zauna dukkanmu, mazanmu da matanmu, muna dakon isowar babban bako mai albarka. To ya za mu yi matare wannan wata? Kana salafu salihin, sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, ridwanullahi ta'ala anhum, kanu yad'u Allah, suna roƙon Ubangiji Allah kabla al-maji'in Ramadana 6 ashhur, wata 6 cur suke roƙon Allah kafin Ramadana ta riske su. Don menene? Domin Allahumma yuballighuhu ilaihim aw alaihim, domin Ubangiji Allah ya sa rayuwarsu ta riski watan Ramadana, domin sun san irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su game da wannan wata. Wani mai magana yana cewa ar-Rajab shahrul garsu, watan Rajab Watan dashe ne, Sha'ban watan shayarwa ne, Ramadana watan girbewa ne. Kaga wannan duka kalmomi ne na hikima. Ana nuna cewa shirye-shiryen watan Ramadana kenan. Tun daga Rajab za a fara dashe na ayyukan alkhairi saboda tarban menene? Saboda tarban Ramadana. Kuma duk abin da ka dasa dole ka sa ruwa. Wannan ruwan da ake magana shine shirye-shiryen ayyukan alkhairi. Sannan in Ramadana ya zo, ka shiga cikin tsundum kenan, sai girbewa. Shaharul maghfira, shaharul itik, shaharu inda Allah fiye da aiki. Domin menene? Alam tasma'u qawlihi subhanahu wa ta'ala. Sai na Aliyu yana quoting din verses of the Holy Quran, yana cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ba ku ji ba ne? Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Ai Allah baya karɓan aikin kowa. Ba aikin kowa Allah ya karɓa ba. Duk yawan aikin, duk tsawon aikin, duk girman aikin. Inna ma abin sani ya taqabbalu Allahu, Allah yana karɓa ne daga cikin ayyukan bayinsa kaf, minal muttaqin, daga bayi masu taqawa, masu khushu'u, waɗanda sun yi aikin don Allah, sun ginu wajen aikin don Allah, yayin yin aikin don Allah, bayan sun yi aikin kuma suna neman yardan Allah. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Abu na fudu, aniyatun sadiqatun. ‘Yan uwa musulmi, mu ƙudiri kyakkyawan niyya a cikin zukatanmu na son Ramadana da tarbar Ramadana da farin cikin shigowanmu watan Ramadana. Mu ɗauki niyyatun sadiqatun sahihatun, mu zama kyakkyawan niyya a cikin zukatanmu. Wataƙila malam bai fahimci wannan nuɗan ba, ko malama baki gane ba ko? Point namu na fudu na daga cikin shirye-shiryen karɓan watan Ramadana shine niyyatun sadiqa, wato niyya na gaskiya. Kasan in baka da niyyan yin abu, gashi kana yin abun without the intention, Allah ba zai karɓe shi ba. Azumin ba zai soka ba yanda kai ma baka son azumin a cikin zuciyanka. Amma in kana son azumin watan Ramadan ɗin nan na bana, Allah Ubangiji ka riska da rayuwata, na yi niyya in Allah ya yarda watan nan ya shiga zan zama committed akan ayyukan alkhairi, zan yi kaza, zan yi kaza. Kaga shine niyyatun sadiqatun allati taj'alu al-abdu ya'sulu ila ta'ati Allah, wanda zai iya encouraging din bawa ya kusanci ubangijinsa subhanahu wa ta'ala al-azizul mannan ala igtinami a kulla lahzatin bi shahr ramadana, saboda ka mori dukkan abubuwa na lokatai da Allah ya cusawa cikin wannan watan Ramadana bi amalu salih, daga cikin ayyuka kyawawa, kama kala Rasulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Innamal a'malu binniyati. Wannan hadisi a cikin Arba'unan Nabawiyya dukkanmu nan mun san shi, malamai sun karantar da mu, waɗansu ma mun yi tilawansu gwargwadon hali. To babban abin shine aiki da shi. Saboda haka jama'a mu gyara niyayoyinmu saboda mu fuskanci watan Ramadana mubarak. Abu na biyar, muhafazatu ala a'da'i salatul mafrudat. Abu na biyar daga cikin shirye-shiryen tarban watan Ramadana, al-muhafazatu, kiyayewa ga sallolin farilla, ala auqatiha fil jam'i ma'a jama'a. Lalle in kana so ka samu garaɓasa da falalan watan Ramadana, to ka zama mai kiyaye sallah a lokatanta cikin jam'i ma'a jama'a. Ka zama mai haka, domin sallah da azumi da zakka da hajji da tauhidi su ne musulunci. In ba sallah ba azumi, in ba azumi ba sallah, inda sallan da azumin ma in ba zakka ba musulunci, inda sallan da azumin da zakan da suna nan ba hajji ba musulunci. Da yin ibada cikin watan mukhlisan lillahi bil hubbi wa taysir, da so da sauƙi.
Wal bahaja, da kuma ainihin nuna farin ciki, wa ta'awuni baina mujtama'al muslimin. Lalle ilalla mu yi ta'awun tsakaninmu a watan Ramadana, amma yanzu ba mu zo kai ba tukuna. Shi ma topic ne mai zaman kansa. At-ta'awun fi Ramadana, as-sadaqatu fi Ramadana, al-infaq fi Ramadana, shi ma zai zo a cikin wani jeri na topic na musamman. Yau darasinmu na musamman na farko muna magana ne akan shirye-shiryen tarban watan Ramadana, ba a al'adance ba, bi shari'a. Mun jero abubuwa guda bakwai, mun ja hankalin al'umma musulmi. Muna fata ummatal Islama fasta'iddu liramadana qabla Ramadan. Ya al'umma musulmi, mu shiryantu lalle kafin Ramadana ya zo da a atakum, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qad atakum ramadana shahrul mubarak. Hakika ya zo muku watan Ramadana, wata mai albarka. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu. Ubangiji Allah mai girma da buwaya ya wajabta mana azumtan kwanakinsa gabaki ɗaya. Tuftahu fihi abwabul sama'i, ana buɗe ƙofofin sama guda bakwai gabaki ɗaya, hijabi duk za a yaye su. Wa tughlabu fihi abwabul jahim, za a rufe ƙofofin wutan jahannama gabaki ɗayansu. Wa tughallibu fihi marratu shayatin, za a kama shaidanu da aljanu a sa sun muri. Lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr. Ku sani cewa a cikin wannan wata Allah yana da rana ɗaya tilo tak, girmanta, falalanta, ɗaukakanta, darajanta ya ɗara wa darajojin dare 1000, kama kala Allahu tabaraka wa ta'ala. Wa man hurrimaha, wanda bai samu wannan alkhairi ba, faqad hurrima alaihi khairan kasira. Saboda ka ya al'umma musulmi, wannan shine darasinmu na farko mai ban sha'awa mai dandi a wannan gidan talabijin namu na Al-Ansar Talabijin, wanda shiri ne na musamman kamar da farko muka faɗa, is a full package for Ramadana, mai suna Hasken Ramadana. Abinda muka faɗa dai Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi da kuskure Allah ka yafe mana kurakuranmu. Muna godiya ga shugaban wannan gida, musamman ma wato ainihin shi dokta jagoran tafiya wannan Al'ansar Foundation da kuma sauran masu ruwa da tsaki da aka ba mu wannan dama a matsayinmu na ƙananan almajirai mu zo mu ce ƙala Allahu ƙala Rasulu sallallahu alaihi wasallam don mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.